Ka ji ana cewa tsoho baby saboda iPhone 16 a santan Marke.
Yo, aka ba masu tsohon jini ma balle mu iPhone 16.
Ta fito fa.
Ta fito fa.
Mu ma bari mu faɗi ra'ayinmu akan 1st October.
Rikicin karuwanci: G-Fresh ya shafa wa Samha kashin kaji. Aminu J Town ya yi magana kan zanga-zangar 1 ga Oktoba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine rikicin karuwanci da G-Fresh yake yi wa Samha zargi ya jawo inda yanzu a haka a halin yanzu jama'a da dama a TikTok, manya-manyan celebrities, sun fara tsokanan Samha kan cewa da kuɗin karuwanci ta sai iPhone 16. Wannan rikici ta wayar iPhone 16 dai G-Fresh ya fara taso ta tun bayan da ƙungiyar, ko kuma mu ce masana'antar Google, ko kuma mu ce masana'antar iPhone, su ne suka wallafa cewa sun fito da sabuwar wayar iPhone 16. To tun daga wannan rana G-Fresh ya saka 'yan TikTok a gaba, inda yake ta hantarar su, duk wadda ta siya sai ce da kuɗin marke ne, wato kuɗin karuwanci. To masu sauraro, ga nan dai faifan bidiyon yadda 'yan TikTok da dama suka dinga yi wa Samha habaici, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ka ji ana cewa tsoho baby saboda iPhone 16 a santan Marke. iPhone 16 ta fito fa. Ayyan da ta fito ɗin nan, ina gaya maka. Yanzu ga baki ɗaya santan Marke ba ɗaki. Duk wata santan Marke ba ɗaki a Najeriya. Saboda yaran matan nan namu sun ji iPhone 16 ta fito. Duk ɗakin da ka riɓe sai ka ji yarinya tana, "Daddy, wancan lokacin ka mun alƙawarin iPhone 15 baka sai mana ba, yanzu ga 16 ta fito." Shi kuma sai ka ji sugar daddy ya ce, "Ya yi wancan lokacin ba kya ba da haɗin kai ne kamar yanzu da kun tsaya kuna neman abin da zai kashe ku ku da kanku, ku samu maza ku yi aure in kuna so ku tsufa da ƙwarin ku.
Yo, aka ba masu tsohon jini ma balle mu iPhone 16. Let me try my luck and call my baby na mai shagwaba. Maybe iPhone 16 nake so. Ni da ita kaɗai nake so. Hello, baby. Baby, I want like here. Hi, baby, like here, hello. Amma dai akwai ɗan matsala. Baby, iPhone 16 Pro Max. Mene mene? Bana ji da kyau da Allah. Me kace? Ban gane sai na zo Abuja ba. Ban irin magana ne wannan fa? Kuɗi fa kawai zaka an taya min na je Baka Plaza. A shagon ma akwai wayan nan. In ma babu a shagon mu, za mu samu a MK Phone Apple Store. Da zaka ce mu wani wai sai na zo Abuja. Kaman ya na zo Abuja. Ranar zan dawo ko kuma ya za a yi? Sai na yi sati 2 kafin a bani iPhone 16. Ana ɗan iska ne. To ban gane ba haka ake a bada iPhone 16 ɗin ba. A wannan fa duk bigen nan, tunda dai su beban bebe sun ce ba za su siya mana ba, ba mu yi aro. Duk dai bige ce, ba mu kira MK Apple Store. Hello, abokina. Wallahi, wallahi ban zo shago ba, ya kake? Yawwa, kana ji dala ne da na wannan surutan. Magana muke na iPhone 16. Kuna da wannan pink din a shagon ku? Yawwa, ita daga ana yayi ta ake rubuta. Abin da zai faru, zan zo shago gobe, sai ka ara na ka suna magana da yar mota. To zan shiga gaban motar, sai ka ɗauko min waya a shago. Za ka ji mana yadda za a yi. Yawwa, sai ka ɗauko min wayar, sai mu buɗe. Eh, sai mu buɗe kamar na minti 2 haka, sai na yi bidiyo. Ina baby, bisa ina ya aiko min da waya. Yau ka gane abin ai, sai na buɗe na yi babu na ɗan kunna ta, amma ba zan yi activating wayan ba. A kai ba za a yi settings ba, za a yi activating wayan ba. Aka gama bidiyo, bidiyo ya ƙare, sai a maida leda, a je a yi seal, a maida shago. Sai na biya shi ma. Nawa fa minti? 10 10,000. Haba MK, ka rage min 2,000 mana. Ai 5,000 ya zama da baka 25,000. Ya haƙuri, minti 3 zan yi ina ɗan nuna ma 'yan TikTok su ma su san cewa baby na yana so da ai ka gane irin abu. Yawa. Eh, pink ɗin nan zaka ɗauko. Eh, na ga ita aka fi siya. To ba da ba. Yawa, na gode.
Ai gobe za ku gani da iPhone 16 ɗina. Bye bye.
Fito fa. Ta fito fa.
Ta fito fa. An fara siya fa. Aka siya.
Mu kuɗin mu masu kuɗin ƙauye. Muna gonar waken suya.
Masu gonar waken suya ba.
Mu muna gonar waken suya. Waken suya.
Masu kuɗin ƙauye.
Waken suya.
A ni dai mai kuɗin birni.
Waken suyas. Gashi nan tunda ta yi maganan ma sai mutane suke ta zagin ta. Ni har tausayin ta ma nake ji wallahi. Ba na son ake zagin ta nan wallahi.
Dama ya kamata ya mutum ya dinga ganin, ya dinga jawo kanshi mutunci a ko menene. Amma baka jawo kanka mutunci baka dinga jawo ƴaƴanka mutunci.
Ma Mutumin da ya yi miki halacci irin wannan. Ni wai me yasa ma?
Ka dinga ja La mutum ya dinga jawo idan ma koya ne dai tsintsiya ka haihu, ka aurar, kana da 'ya'ya a gidan aure, ya kamata ka dinga tunanin ka dinga jawo kanka mutunci. Ka daina sa abin da za a zage.
Ta fito fa.
Ta fito. Ni ba abin da za ka ina iya shege Ni abin da za ka ina iya shege na.
16 ta fito fa.
Ni kan wata kawai na aure. Ba ka ina iya shege na har yau. Kan wata kawai na aure.
Abinda mutane kowa ya san duk inda babban waya.
Ka san kuma me Ka san me abin da mutane ba su gane ba? Mutane da yawa suna challenge dina. Wannan G-Fresh ɗin kuke so kaza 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 wai wai. Mutane abin da ku sani ba ku san waye G-Fresh a fili ba, a real life ɗin shi. G-Fresh wala mutumin kirki ne. Duk wanda yake tunanin wai ai G-Fresh wacce ta kula shi kaza kaza kaza, na rantse da Allah ba ku san waye G
Baby, ga matan nan sun fi guda miliyan suna son mai aure, sun fi miliyan. Ke dai kawai kin zama ne.
Na zama.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Aminu J Town fa ya yi magana kan zanga-zangan da za a fita gobe in Allah ya kai mu 1 ga Oktoba. Lallai Aminu J Town ya bayyana cewa wannan zanga-zanga da za a yi da kuma sauran abubuwa, ya ba da shawarwari masu muhimmanci da yadda ya kamata a bi ai wannan zanga-zanga. Aminu J Town ya kasance ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan TikTok wanda a kwanakin baya aka yi rikici da shi kan tallafin kuɗi da aka tara wa wannan matar soja Husaina, wanda hakan ya jawo aka dinga zagin J Town har ta kai ga an rufe masa TikTok account. To baya ga haka kuma Aminu J Town ya sake buɗe sabon account, inda a nan ne fa ya kora bayanai da kuma shawarwari da kuma hangarsa yadda ya kamata a bi da wannan zanga-zanga da za a fita a ranar 1 ga Oktoba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa. Ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Mu ma bari mu faɗi ra'ayinmu akan 1st October, wato ranar da ƙasarmu Najeriya ta samu 'yancin kai. Alhamdulillah, shekara ta zagayo. Jama'a suna ta bayani akan ranar bikin 'yancin kai, su ba za su fita ba, su ba za su yi kaza ba saboda halin da ƙasa take ciki. Al'ummar Najeriya, kowa ya san ƙasarmu Najeriya tana cikin wani hali wanda ba a cewa komai, amma muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya sassauta mana ya kuma kawo mana mafita a ƙasar mu. To ni ina da shawari akan wannan. A matsayina na ɗan Najeriya kuma mai kishin ƙasa wanda kuma ina son ƙasata, ina tunanin ba a ce lallai ranar independent mutum ya fita titi ko kuma ya je wajen taro ko wajen wani abu ba. A'a, ba a ce kowa ya je ba. In kana da ra'ayi kana zuwa a matsayinka na wanda kake son ƙasarka. In kana da ra'ayi kana iya zama a gida, babu wanda zai tilasta maka. Amma ni shawarin da nake bayarwa shine kar mu yi amfani da wannan ranar mu ci mutuncin ƙasar mu. Da ni da kai duka 'yan Najeriya ne kuma ƙasar mu ce, ko muna so ko ba ma so. A yau in ka tafi Saudiya, in an tambaye ka kai ɗan ina ne, baka isa ka ce kai ɗan Morocco ba ne ko kai ɗan Senegal, cewa za ka yi kai ɗan Najeriya ne cikin alfahari. A yau idan ka tafi America aka ce kai ɗan ina ne, cewa za ka yi kai ɗan Najeriya ne cikin alfahari. To in ku mun yarda da ƙasar mu kuma muna alfahari da ita duk lalacewar ta'adiyyar da take, to ya kamata duk abin da za mu yi da zai zubar wa ƙasar mu mutunci a idon duniya mu kiyaye. Ni wannan ra'ayina ne kuma shawarina ne. Jama'a, ranar samun 'yancin kai, ko da ba za mu je wajen taro ba, kan mu yi abin da zai zubar wa ƙasar mu mutunci a wajen maƙotan ƙasashe. Zan ba ku misali simple akan Nijar. Yadda muke cikin tsadar rayuwa, billahi lazi haka 'yan Nijar su ma suna cikin wannan kuncin rayuwar, amma ba za ka taɓa gani sun fito suna aibata ƙasarsu ba. Akwai ƙasashe da dama da ba sa cikin farin ciki, amma a kullum addu'a suke wa ƙasar saboda sun yarda da cewa ba mai iya gyara musu sai Allah.
Shugabannin nan da ni da ku mun sani ba za su iya gyara Najeriya ba. Amma idan mun yarda da Allahn gaske muke bautawa, Allahn mu yana iya yi. To mu koma gare shi kuma zai biya mana buƙata da izinin Ubangiji. Ina mai ba da shawara, ba a ce dole ka fita wajen taron independent ba, amma kan mu yi abin da za mu zubar wa ƙasar mu mutunci. Ƙasar mu ƙasar mu ce. A koyaya take ƙasar mu ƙasar mu ce. Ba yadda za a yi mu je wani ƙasa a ce 'yan ina ne mu mu kira sunan wata ƙasa, still Najeriya za mu kira. Ina da ba da shawari mu mutunta ƙasar mu a duk yadda muka same ta. Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana mafita, ya rufa mana asiri, Allah ya kawo ƙarshen wannan masifar da muke ciki, saboda in ba Allah ba wallahi ba mai iya gyara ƙasar nan. To Allah da muke bautawa mun yadda Allah gaske ne, yana iya sawa yana hanawa. Mun yi tawassali da sunan shi ɗari ba ɗaya. Allah dan soyayya da ke tsakaninmu da Annabi Muhammad, Allah ka gyara mana Najeriya.
To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarun. Kar ku manta, ga nan bitar muhimman kanunsu. Rikicin karuwanci, G-Fresh fa ya.